TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai masu kallon mu na bibiyar mu a cikin shirin. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri da ke gayyato 'yan siyasa da kuma mukarraban gwamnati domin tattauna da yin fashin baki akan al'amuran siyasar jihar Zamfara da mata Najeriya baki ɗaya. Sunana Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau nike gabatar muku da wannan shirin. A wannan makon shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin Najib Usman Mai Kotu. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Kamar yadda na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin cewa a yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin Comrade zan ce ko Honorable Najib Usman Mai Kotu. Najib Usman Mai Kotu wani matashi ne wanda duk mai harkar tu'ammali da social media wanda ya san shi, sananne ne a wannan gari na Gusau, inda yana watsa rubuce-rubucen shi kan ababe daban-daban da suka shafi siyasar jihar Zamfara. Malam Najib, barka da shigowa cikin Siyasa Rigar 'Yanci.
Barka, barka.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah. Ana ta ganin ka a Facebook, a social media, Najib Mai Kotu, Mai Kotu. Shin wasu ba su san wane ne Mai Kotun nan ba? Shin wai wane ne Najib?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Najib Usman Mai Kotu Gusau. Ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar matasa mu gyara jiha mu, kuma matasa 'yan kishin jiha. Bisa ga wannan, na zo ne kacokan gidan wannan TV domin in gabatar da kaina, waɗanda ba san ba su sani, su san ni ɗan ina ne, kuma a cikin jihar Zamfara wacce local government nake. Ni ɗan ainihin Gusau ne, kuma ina zaune a Tudun Wada, Sabuwar Hanya. Kuma ina ɗaya daga cikin matasa masu gwagwarmayar siyasa ta social media, Facebook, wanda daidai gwargwado alhamdulillah mun samu karɓuwa da matasa da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Dubi da muna ƙoƙarin mu ga mun kawo ma jihar Zamfara da matasa abubuwan da za su kawo mata ci gaba baki ɗaya. Wannan shine a taƙaice bayani na a kafar sada zumunta da kuma wanda ba sada zumunta baki ɗaya.
Masha Allah. Najib Mai Kotu, a iya mutanen da na san ka suke bibiyar ka a shafinka na Facebook, an san cewa a lokacin da ya wuce ka ɗauko tahiyar a wani matashi mai gwagwarmaya kan matasa, wanda akalla kusan tunani ne da muka fahimta, tunani ne da kuma dukkanin lokaci ne ya ba da shi ne wurin ganin ci gaban matasa da ƙwato matasa 'yancinsu. Wato wani wanda aka fi sani, wani matashi da aka fi sani a Gajam, a Malik Gajam a jihar Zamfara. Kuma kai ne wanda kusan kashi 100 kashi 90 cikin 100, kai ne wanda kusan manufofin shi da irin ayyukan shi da irin ƙudurorin da yake su ga matasan jihar Zamfara da ma jihar Zamfara, kai kana ɗaya daga cikin na gaba-gaba masu watsa wannan manufofin da wannan shiri da wannan ƙudurorin. Amma sai aka ga lokaci guda kuma sai aka ganka da ka yi hoto da mai girma gwamna, ma'ana ka bi tafiyar a gwamna Bello Matawallen Maradun, wanda mutane hankalinsu na ka juya mu mutane da hankali. Wasu na ganin cewa shin kana nan tare da mai gidan naka Abdulmalik Gajam, ko kuma dai yanzu an bar tahiyar matasan an dawo tahiyar gyara aljihu da gyaran kai aka za a cewa menene gaske wannan lamarin, kuma yaya abun yake?
Eh to, kamar yadda mutane suka sani, ita hulɗa ta siyasa, kamar yadda ni yaɗa cikin shafi na na Facebook, mutane guda uku ne ka siyasa. Akwai wanda yana son ka kana son shi, akwai wanda kana son shi bai son ka, akwai wanda yana son ka kai kuma baka son shi. Mahiya ala ita harka ta siyasa, kasu wanda shi son ka ya kai ba kai ka son shi ba. In kuma wannan bai samu, sai ka samu wanda yana son ka kana son shi. Kar dai ka kuskura ka bi wanda bai son ka kana wahala, bai san kana yi ba, ko kuma ya san kana yi ya ɗauke ka ɗan dariya. A hulɗa ta siyasa kenan. To, a bisa ga wannan tsari, dubi da gogewa daidai gwargwado wanda na samu a siyasa, nakan tafi da mutum in ga shin menene ƙudurin shi a siyasance, wani irin ci gaba ne yake so ya kawo ma jihar Zamfara da matasa. Duk.
Dubi da haka mun yi tahiya ta dogon lokaci. A daidai gwargwado a Abdulmalik Gajam yana nuna cewa yana kishin jihar Zamfara kuma da matasa, wanda idan ka kai ka komo ba haka ba ne.
A kai wane kuma wanda a gaba-gaba wurin fallasa ko in ce wurin yaɗa manufofin Abdulmalik Gajam, matashi ne Kano, dan kishin jihar Zamfara ne, ka sani.
Assalamu alaikum.
Ka kuma san da wannan wani mai kotu.
Na san da haka, amma bari ina son in sauka. Abdulmalik Gajam ina ga yana da irin, bari in ce, gata ga minista Sadiya Umar Farouq ɗin jihar Zamfara. Sannan kuma bayan ita yana nuna cewa yana da maƙudan biliyoyin kuɗi wanda har su suka harzuka shi yana iya takarar gwamnan jihar Zamfara ya ceto matasa da kuma al'umma baki ɗaya. Wanda da muka muka dawo sai muka isko ba haka ba ne, kamar yadda na faɗa maka. Yanda yake da gata yana ɗan gaban goshinta. Mun ga watanni da suka gabata an ɗauki buhuhuwa na abinci ana rabawa wasu jihohi, wanda duk Najeriya yanzu babu jihar da ka buƙatar abinci irin jihar Zamfara. Amma ba mu sani ba, shin mu jihar Zamfara ba mu cancanta ba? Ni abin da ma ya bata min rai bai matasan da ka ɗauko hotunan da ya raba abinci wata jiha ba suna postawa, abun na bata min rai.
A jihar Zamfara ba ya yi rabon ba kuma ya yi rabon abinci kuma akwai abubuwan da ya yi.
Bai taɓa ba.
Bai taɓa ba?
Bai taɓa ba. Bai taɓa yau cewa yau ga buhu 10 a raba ma matasa ko kuma talakawa da cikin hukuma ba. Na ɗaya kenan. Sannan shekaran jiya ba a daɗe ba ya ƙara zuwa Kaduna yana ɗauko hotuna yana rarraba abinci ana posting, wai yana ƙoƙari yana taimakon matasa da al'umma. Shi ina su matasan da a jihar Zamfara da al'umma da a jihar Zamfara waɗanda ake zuwa ana cewa don su akai? Ka gane? To in ka ka dawo sai ka isko cewa a'a, shi wani dai ra'ayi na shi ne, wanda ma da dogon bincike bincike mun gane cewa hoto ne ya kai zuwa yana amfani da shi da su wa'annan matasan, sai a je a kai Abuja, ana kai Abuja a gwada ma wasu manya sai a shi kuɗi.
Amma ai ba ka da shaida ko ƙwararan hujjojin da za ka iya karewa, za ka iya kare wannan.
To zan sauka.
Mu je ga dawowarka wurin mai girma
wani ina za ka ji. Zan kai ga can wurin. Abinda annan Abdulmalik yana kalubalantar gwamnati ta ɓangaren ilimi na jihar Zamfara. An ki ɗaukar ilimi da muhimmanci, ana ta kashe kuɗi, ana mi ana mi, da an ka je an ka dawo. Ya sani, na sani, wanda muka tafiya tare gaba ɗaya sun sani. Nan zakas wanda ana biyan ina ga registration 18,000, 20,000 da wani abu. Shi biloniya ne ba, mai kuɗi wanda ya iya takarar gwamna, wanda ya tara yana jira lokaci ya yi ya zo ya hitar da kuɗin nan ya taimaki mutane. Shi ne wanda an ce a hitar da fam kwara 200, fam 200 matasa su cika zai biya musu kuɗi nan zakas. Lokaci ya wuce ya kasa. Sannan kuma shi ne ga bacin.
Ba ka da masaniya.
A'a, wanda ba ni na raba fam ɗin. Yanzu haka akwai matasa wanda suka kallon shi wai mai kotu canza kuɗin yayi ko menene. To ina so in sanar ma al'ummar jihar Zamfara bai yi ba kuma bai da ne yi. Wannan magana da ya kai yana kalubalantar gwamnati ne kamar yadda na faɗa maka, saboda shi yana da nashi interest wanda ya kaso ya nuna ma al'ummar jihar Zamfara yana tare da matasa da kuma talakawa.
Amma al'umma suna ganin cewa ba a taɓa matashi mai kishin matasa a jihar Zamfara irin Abdulmalik Gajam.
Eh to haka za su gani. Misali yanzu ni ne nace ga gidan TV ko kafar sada zumunta nace ni cikakken mai kuɗi ne shahararre wanda ba nan jihar ba har Abuja ina iya shiga in yi gogayya da masu kuɗi. Amma da an ka tai an ka dawo baka taɓa ba yau matashi 10 jarin naira 50,000 50,000 ba.
Mu je ga dawowarka gwamnati. An ganka da mai girma gwamna. Shin wa'an ga dalilai, amma kuma wa'an ga dalilai ne yasa ka koma ga gwamnati, anya ba dan dalilin kanka ba ne da ci gaban kanka?
To a kamar yadda na faɗa maka, ita siyasa akwai wanda kana son shi yana son ka, akwai kuma wanda kana son shi bai son ka. Dama mu tsohin tahiyar ne cikin tahiyar mai daraja gwamna. Ka gane? Kuma wancan lokacin abin da ya samu ka ita an yi gurmaya da mu, sai muka ga cewa an bace mu an aje mu baya irin ba so, amma da baya da muka je muka dawo sai muka gane shin ko ba a samu cikin wannan tafiya ba. Mai daraja gwamna ya jawo matasa su zo su raɓi gwamnati, su san me aka ce ma dimokuraɗiyya, su taimaki yan uwansu da iyayensu. Wanda in ka koma tun lokacin da aka hau jihar Zamfara babu wani gwamna wanda ya iya kira kai mu bari mu faɗa wa gwamna bayan mun zauna da shi an yi bayanai mun gane wa'anda ka kashe mana jiha. Mai daraja gwamna, ina ni abubuwan ne sun min yawa. Mai daraja gwamna ko da ya isko jihar Zamfara, yana son in sanar maka da wani abu, ya isko ta barkace rikici wanda in ba iri ne ba ne ya ta ce ban san wane ne ka iya tsayawa ya dake bisa ga basosa da ya isko da rikicewar ta a ce wai har ya kawo wanga lokacin yana mulkin ta bata kila ta barbarewa ba. Kamar kuma yadda ni ma magana, mai daraja gwamna ya karrama mu, Ya mutunta mu, kuma mun yi magana da shi, mun tabbatar da cewa jihar Zamfara a cikin ran shi, kuma shi a cikakken ɗan kishin jihar Zamfara mai son ci gaban jihar Zamfara. Bisa ga wannan muka yadda muka aje makamanmu. Dama mun san da cewa jarabtacce ne, wanda shi ma Abdulmalik ɗin, radda aka fara diwan har shekara guda yana ta ƙoƙarin ya za a yi shiga cikin gwamnati, ya za a yi gwamnati ta raba shi.
Wa gaya ma mai kotu an ka gaya ma?
Ni na sani ya so ya shiga cikin gwamnati a dama da shi, dubi da irin ƙoƙari da jajircewa ta bai daraja gwamna shekarar farko. To rashin samun dama ne wanda bai samu kuma ya adawa. Amma kuma ni a yabon da nake magana a kai, shin kai da kake adawa akan cewa kana da kuɗinka, kana son ka taimaki mutane, shin ni mun yi magana akan cewa a haɗa mata kwara 100 a ba su turmi a taho da 'yan naira 10,000 10,000, tsawon shekara ɗaya da wani abu an kasa. Biloniya ne kama magana mai kuɗi. To kaga da waɗanda za ka je a ta ɗaukar ka makaryaci, kana zubar da girman ka da mutuncin ka da kake da shi da mutane na cewa gobe ku haɗo sunayen ku a tura, za a muku kaza, za a ba ku tallafi, za a taimake ku, za a biya muku kuɗin makaranta, alhali duk to kaga babu dalili.
Mu je ga harkar gwamnati mai girma mai kotu. Ai akwai lokacin kowa na ganin cewa ka baro can ne dan nan gwamnati ce, kuma kana ganin cewa dan wani naka cikan guri naka na kanka aka ganin cewa kayi wannan ta kai, me zaka ce game da haka?
Eh to, mutane za su ta ayyana haka, amma kuma in ka ka dawo, kamar yadda na faɗa maka, gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya iya ƙoƙarin shi na ganin ya gina matasa. Abin da ma mutane suka gani, shin wai ya yake, ina sunan da ake ce maka shugaba na ya kamata a ce ya ragargaza kowa, ya rikita kowa, amma saboda imani da tausayi da tawakkali da yake da shi bai haka nan ba, ya jawo matasan nan ya kawo su, wanda duk mai hankali mai ilimi ɗan makaranta ɗalibi ya ga mai daraja gwamna yadda ya jawo matasa ga jiki ne, ya kamata ya aji adawa ya taho ya fi mai daraja gwamna.
Mai kotu.
Na'am.
Duka yau kwana 3 ko 4 da zan ce mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi niyyar zuwa jihar Zamfara, inda sanadiyar wasu matsaloli na rashin gurɓacewar yanayi, na canzawar yanayi, ma'ana weather, da kanshi ya hito ya yi bayanin cewa yana ba 'ya'yan jihar Zamfara haƙuri samun halarta da bai ba a jihar Zamfara. Amma na ji wasu abokan tafiya, ko in ce abokan siyasa a jihar Zamfara, suna ta cewa akwai matsaloli ko dan rashin mai girma gwamna Matawalle baya da ayyukan da zai zo shugaban kasa zai zo ya kaddama a ƙasa, kila shi a dalilin da ya sa ya ƙi zuwa wannan, ya ƙi zuwa jiha. Bayan shi zaka cewa game da wannan?
Duk da mai girma a shugaban ƙasar Najeriya ya riga ya gama magana, amma mu za mu ƙara buɗe ta. Kamar yadda na faɗa maka, ko da mai daraja gwamnan isko jihar Zamfara rikici take, ya mace take, bai san makamar da zai fara ba in bancin da Allah ya bashi ilimi da gogewa ta siyasa, ba tun ta yau ba, ta shekaru da sun ka gabata ne. To dubi da irin wannan ne ya kurba tsaya ka yi ya ka gogawa ya gaya za a yi abubuwan da aka kasa ko kuma abubuwan da aka kashe a tara su. A mutane suna ta magana akan ilimi, mu dawo kan ilimi kamar in ta gaba, wanda muna da abubuwan da za mu gwada mai girma shugaban ƙasa lokacin da ya zo. Lokacin da mai daraja gwamna ya zo ya isko jihar Zamfara ilimin ta ya lalace, tsohon gwamna ya rikice shi.
Wannan dalilin ne nake so.
Ina so zan kai ka ne, zan kai ka. Ya rikice, ya lalace, babu wani abu yau da za a ce yau gashi matashi yana dogaro shi a ɓangaren ilimi. Wani profesa ya magana lokacin wancan tsohon gwamnan, lokacin da ilimi ya lalace, yake cewa yau ba ta wadda an kama ilimin jihar Zamfara in ba an samu gogagge wanda adda ilimi kuma ya san yadda aka yi a shawo kan matsalar taɓarɓarewar ilimi ba, sai an shekara 10 ilimin jihar Zamfara bai dawo daidai ba. To amma haka mutane suka yi ta ƙoƙari su ga suna suka mai daraja gwamna, duk da yanzu haka ina tabbatar maka muna kan, ko kuma in ce ana kan gina makarantu kwara 147 a faɗin jihar Zamfara. Shin wanda bai da abun nunawa? In ka je kuma akwai su, kuma na zamani aka gina ga kujeri, ga ajujuwa, ga komi da komi wa'anda malami ya zauna. Sannan kuma abin da ka so a gane bayan hakan, bai daraja gwamna bai tsaya ba, sai dai ƙoƙari shekara da shekaru malaman makarantar firamare albashin su ɗan kaɗan ne, kuma su ba su ya ƙara musu.
Mai kotu, ina magana ne kan
Ina so in kai ka, ina so in kai ka. Bayan na ce maka ya gina makarantu kwara 147, ba a tsaya nan ba fa, akwai asibitoci Aka gina su ma ƙwara 147 a faɗin jihar Zamfara. Ka gane, akwai abubuwa da dama bayan wa'annan asibitocin. Akwai kuma motoci na zamani, ambulance ɗaukar majinyata. Su ma an bi su wa'annan ƙwara 147 ɗin asibitocin nan, ana ta ƙoƙari ana kaiwa. Sannan akwai tituna da aka shinhiɗa.
A cikin aina?
Yanzu mu koma a Ekoji. Mai daraja gwamna ya shinhiɗa musu titi wanda sun ka kai shekara shekaru suna da a musu wannan titin ba a musu ba. Na ɗaya kenan. Idan ka koma hira da kwaɗi ba ta biyuwa, lokacin zan mai daraja gwamna ya shinhiɗa musu kwalta. Idan ka koma nan wurin kantin daji, mai daraja gwamna ya shinhiɗa musu kwalta. In ka koma ta can ɓangaren su Kano musu ina.
Akwai ayyukan da gwamnati wanda ya gada ga tsohon gwamnati ko?
Menene kake so ka ce mana ya gada? Duk abin da ya gada bai wuci sayar da kadarorin jihar Zamfara da wancan ya shi kuma yana ƙoƙarin ansuwa.
Ina magana ne kan yanzu yan a masu wannan faɗan magana cewa ba abun da za a gabatar a jihar Zamfara. Mu koma kan muna magana kansu.
Yanzu mu tai mun ɗauki mai girma shugaban ƙasa mun kai shi asibitoci da titunan da aka shinhiɗa mana.
Asibitoci?
Asibitoci da nace maka ƙwara 147 waɗanda suna nan ana gabatarwa. Ko su ma kai shi da kuma kwaltar da an ka shinhiɗa ta isa. Mu koma cikin gidan gwamnati. Mai daraja gwamna ya gina gidan gwamnatin da duk Najeriya arewa babu inda an kai irin wannan ƙoƙari.
A gurguje, ba mu da lokaci.
Yauwa, to ka gane, to idan ma muka tsaya a nan kawai, wanda mai daraja gwamna in yanzu ya ce ya gama mulki ne, bai cewa sai da government house. Wanda zai gare ta, wanda zai gade wanda dole government house din tashi. In muka tsallaka, akwai liaison office da mai daraja gwamna ya gina, ya gyara ta, ta tsaru, wanda mutane na ta magana a kanta. Idan ka te ka dawo, sai ka ji mutane na ta maganganu wanda ba su kamata ba, wanda yanzu haka gyaran da ya mata an sayi ta biliyoyin kuɗi, inda tsohon ni wallahi da yanzu ya sai da, ba ma wannan magana aka yi ba, da yanzu an riga wannan magana an gama da ita. In ka koma ɓangaren ruwan sha, ina kawo, na kawo maka ilimi, na kawo maka tituna, ayyuka, sannan na kawo maka lahiya, sannan kuma yanzu zan kawo maka ɓangaren ruwan sha. Shekaran jiya ba a daɗe ba, irin manema labarai suka je har ofishin Ahmad Bago Honorable, suka tuntuɓe shi akan matsalar ruwan sha da ake da ita jihar Zamfara. Na ji na gani, ya tabbatar musu da cewa burtsatse-burtsatse da aka gyara waɗanda sun lalace sun mutu, aka musu gyara na musamman, ƙwara 500,300 su ne yanzu haka an gyara su, ruwa available a jihar Zamfara. Sannan kuma jihar Zamfara ta gaji matsalar ruwa.
A gurguje.
A gurguje, matsalar ruwan sha jihar Zamfara muna da ita, amma kuma da gwamnati gaba ɗaya ina
Ko da dai ka ce ko da dai shugaban kasa zai samu zaman zuwa, akwai
abin da za mu gwada mashi barkatai. Muna da kwalta, muna da asibitoci, muna da makarantu.
Ai kaddamarwa in har zai zo an ce bai abin da zai kaddamarwa, ka san shi abun ba a tsare yake.
Yanzu kai, inda na faɗa maka cewa akwai titi, ka ga titi, an gina makarantu. In kana so daga nan in tashi in kai ka, akwai ambulance da aka raba, akwai asibitocin, sannan wa'an gabar sashen duk za mu iya kai ka. Ni aka buƙata su ne. Sannan kuma abin da naka so ka gane, tsohon gwamna akwai university ta Zamfara da aka gina, naira biliyan 13 ya ce a gina ta, ko ruhi ba a mata ba. Ina kuɗin suke?
Ai wannan kuma ba binciken ka ba ne, ai ba ka iya gane.
Wannan magana a'a, to ai mu a matsayin mu na wa'anda muke tu'ammali da siyasa ya kamata mu rinka bin diddiki mu gano cewa ina kuɗin mu suke.
Amma kuma wannan aka je kila ai za a san inda suke. Wannan kai ba ka iya ka gane. Ina jin ka.
Ina so ka gane, mu a iya binciken mu da kuma masana, mun gano cewa lalle a naira biliyan 14 aka gina ta kuma ba a gama ba. An ce wa yanzu an gina, an cire kuɗin, ina suke? Kai, nan cikin government house akwai hili wanda an ka saya ma wani wanda ba sai na haɗe shi ba. Ko da bai da gwamna ya zo an sai da shi, wallahi sai da ya tsaye tsayin da ka, saboda na talakawa ne, na al'ummar jihar Zamfara ne. Yanda zai yi ya anshe shi, yana daga cikin wuraren da aka darka kama wannan ayyuka.
Kenan a taƙaice, a gurguje, ko da in shugaban kasa ya ko gobe zai dawo a jihar Zamfara, Gwamnatin Bello Matawalle kuna da abin da zai zo ya kaddama, kun kimtsa.
Wallahi mun kimtsa. Mun kimtsa, mun shirya. Sannan kuma kamar yadda mai daraja gwamna yake ta magana a kai, yau kawai mai daraja gwamna ya ce ya tsaya wurin dakatar da matsalar da ake ta amfani da ita ta taɓa littafin Allah. Ya ce yau ya tsaya na ya mana wannan aiki saboda ba ƙaramin bala'i ba ne. Mu kaga wannan ya ishe mu ƙwaya ɗaya kenan. Sannan kana da labarin cewa ko shekaran jiya ba ɗaya ba an kashe wurin ɓarawo ya kusan 500 a Anka.
To me yasa su mutane ba su iya gane cewa mai daraja gwamna yana ƙoƙari, sai dai koyo shi a ga cewa ya kasa, bayan cewa su sun san da cewa mai daraja gwamna ya yi abin da ya kai kuma ya yi duk yadda zai yi ya dawo mana jihar Zamfara zaman lahiya da mi, amma saboda bitar kulli da shiri da aka ta'azzala shi.
Malam Najib Mai Kotu, daga ƙarshe wani irin sako gare ka da matasan jihar Zamfara?
To abin da annan Eh to, al'ummar jihar Zamfara yana kira gare su su aje biyar siyasa wadda ba ta san makaman aiki na ce da jihar Zamfara gaba ba.
Da kuma al'umma.
Su zo a taimaki jiha da al'umma baki ɗaya, a tafi a taimaki mai gwamna da abubuwan da muka iya, jihar Zamfara ta dawo cikakka kamar yadda take a shekaru 30 da suka gabata. To idan aka zo matasa aka aje adawa da shiri da ƙage da ƙazayi, jihar Zamfara za ta tafi lokaci guda. Sannan su kuma masu amfani da 'yan canjin da aka suna ce mai daraja gwamna mutunci, su dawo. Akwai kujera tana nan wallahi ta Gusau Bida, wallahi za mu iya ba mutum ya ajiye takarar gwamna ya ko ne, za mu fara gwada mutum da kujerar Gusau Bida. Idan mun ka bashi mun ga cewa wannan maganganun da yake yi na shiga gidan TV da bi ana yaɗa, mu gane cewa na iya daga nan, sai mu wacce mataki ya kamata mu ƙara ba da shi. Amma baka kana cewa kana takarar gwamna baka iya ɗaukar nauyin mutum biyar, ka dawo a baka Gusau Bida tana nan. In mun ka gwada ka muka ga cewa kana iya, za mu tai da kai. Sannan da ire-irayensu waɗanda suka ganin gwamnati ba daidai take ba akan nasu interest, su zo a tahi a gudu tare a tsira tare. Mu dai ci gaban jihar Zamfara muka so. Sannan kuma mun samu gwamna mai iyawa. Don haka har gobe muna alfahari da gwamnan mu da mukarraban shi, musamman Honorable Tukur Dan Fulani, wanda duk inda kake, duk kankanta ka, in dai ya san zaka taimaki al'ummar jihar Zamfara, zai yanda zai yi ya jawo ka domin a ci gaban jihar Zamfara baki ɗaya da kuma ta mai darajar gwamna.
To
Bisa ga wannan nake kira ga matasa da kuma al'ummar jihar Zamfara mu ci gaba da addu'o'i, mu ci gaba da mai daraja gwamna addu'a akan Allah ya bashi nasara bisa ga wannan tsaro da ya ɗauka a mataki na tsaro da kuma sauran ayyukan da yake yi domin a jihar Zamfara ta samu ci gaba. Wannan shi a kiran da nake matasa, mu ci gaba da addu'o'i. Mai daraja gwamna yana ƙoƙari, sannan kuma yana iyayen shi tare da shi da mukarraban shi daidai gwargwado.
To masha Allah.
Wannan shi ne.
To Malam Najib Usman Mai Kotu, sai mu ce mun gode da ka samu shigowa wannan kafa ta Ɗan Kullum TV.
Ba matsala insha Allah.
Da fatan muna maka fata alheri a koda yaushe.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan tattaunawa ta mu ta kasance a cikin wannan shiri na Dandalin Siyasa tare da wani matashi, wato Comrade Najib Usman Mai Kotu, wani matashi mai kishin matasa da kuma kishin al'ummar jihar Zamfara da ke nan Gusau, babban birnin jiha. Masu kallon mu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan shafin mu da ke kan YouTube ko kuma a shafin mu da ke kan Facebook, wato Ɗan Kullum TV. Idan kuka yi searching za ya ba ku domin tallata hajar ku ko wani sako daga an gare ku, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar da ke makale a akwatin talabijin ɗinku. A madadin waɗanda suka taimaka mani wannan shirya zo muku yadda yake a kai tsaye a wayoyinku da kuma shafin ku na YouTube da Facebook, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.